Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Kulu ta rabka uban salati tana zama a bakin gado. Ta ce, amma an yi tsinanne ɗan akuya. Wane irin shaiɗani ne wannan da yake son janyo fitina tana zaman zamanta? Wato wannan dai an yi ɗan iska. Ai kuwa ko da zai mutu ba za ki aure shi ba. Ai gara ki koma wa Habib ya fiye mana wannan abin kunyar. Duk abin da yarinyar nan Kamila ta mana, mu rasa da me za mu saka mata sai aure mata miji. Ba da ni ba Yasin, ni ba butulu ba ce ba. Ban iya wannan cin amanar ba. Ta ma kwantar da hankalinta don mijinta haramun ne a wajenki. Maza tashi ki leƙa Habibu ku sasanta kawai a mayar da auren tare da na Aisha. Tashi ta cikin sauri ta fice ɗakin Habib ta shiga a karo na farko a rayuwarta. Ba tare da ta damu da matan gidan da ke kallon ta ba. Wayam ta ga ɗakin ba alamar kayan shi ko ɗaya. Ɗakin maman shi ta shiga ba tare da ta yi sallama ba bare gaisuwa. Ta ce, "Mama, ina Habib?" Huwaila ta ce, "Lafiya? Ai ya koma tun ɗazun." Hajja ta dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku." Hajja ta dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku. Dama, mama, kina da lambar shi?" Huwaila ta ce, "I, ya ba wa ƙanwar shi, ki tambaye ta." Waje Hajja ta fito zuwa kicin ɗin da ƙanwar ke dafa awara ta kira sunanta ta ce, "Ban lambar Habib." Ƙanwar ta ce, "Ai bai ban nashi ba, karɓar nawa ya akan zai kira ni. Ni kuma har yanzu bai kira ba." Hajja ta riƙe kai ta fito a ɗakin, hijabi ta ɗauka ta ce wa Kulu, "Umma, ina zuwa." Kulu na tambayar ta game da Habib ta ƙi saurare. Kulu na tambayar ta game da Habib ta ƙi sauraron ta, ta yi waje. Wajen bola da ta yi da lambar da Habib ya bata ta koma da zuwa ta fara bincikawa da hannunta babu ƙyama. Buƙatanta kawai ta ga fefan, amma ina, ko alamun lambar ba ta gani ba har ta gaji ta koma gida tana hawaye. Hajja na fita Kamila ta fara zazzaga wa Ahmad magana wanda bai taɓa tunanin za ta iya kallon idon shi ta faɗa ba. Ta ce, "Ya zame maka dole ka zaɓa, ko ni ko Hajara, don wallahi ba zan yi sharing mijina da ita ba. Yarinyar da ta gama sanin komai na sirrina, hatta na kwanciyar aurenmu, ko kuma ka sallame ni ku yi zaman ku tare, don ina da tabbacin za ta riƙe min 'ya'ya kamar ita ta haife su. Tunda ba ka so na, sai in ba ka chance ka zauna da wacce kake so, ni ma in ƙara gaba ko Allah zai sa in dace. Tunda tun farko ka nuna min tsantsar ƙiyayya, tunda dama tun farko ka nuna min tsantsar ƙiyayya, dama an ce matar kushe ba ta da daraja. Ka ga ko da ka aure ta ma ƙarshe ku mayar da ni bola tunda babu so a tsakaninmu. Yanzu kuma ka haɗu da wacce kake so, da har ba za ka iya rabuwa da ita ba. Ta ɗauki hijabinta da purse ɗinta da ke hannun Hajja lokacin da za a saka ta a mota. Da suka zo ta ajiye mata a gadon ta waje. Ahmad ya yi ta binta a baya ya ga ta yi mishi tazara, ga shi bai biya hospital bill ba, dole ya dawo don yin settling. Wajen motarta ta shiga ta ɗauko wayarta ta danna wa momin ta kira. Momi na ɗagawa Hajja ta fashe da sabon kuka ta ce, "Momi, Ahmad zai kashe ni da baƙin cikin shi. Ashe wai Hajara Kabir zai aura? Hajara ƙawata da na so ta kamar raina, wacce na mayar da ita abin so ga jama'a, yarinyar da na fifita ta akan 'yan uwana, ba sirrina da bata sani ba Momi. Ahmad ya rasa wacce zai aura sai ita. Na shiga uku." Momi ta dafe ƙirji bata san lokacin da wayar hannunta ya faɗi ƙasa ba ta ce, "Wayyo duniya, ina za ki da mu?" "Hello, hello," Kamila ta dinga maimaitawa ta ji shiru. Ta kashe wayarta ta tayar da mota zuwa gida. Momi ta ɗan lallaɓa ta dawo hayyacinta ta kuma kiran Kamila ta ce, "Kamila, kin tabbatar da abin da kike gaya min kuwa? Ta yaya Ahmad zai auri Hajjo kuma a ce baki sani ba? Ki ƙara bincikawa dai ko kuskure ne." Kamila ta face majina ta ce, "Momi, da gaske ne, yanzun nan ta tafi kuma muna tare da har asibiti ya kai ni don jinin da ya tsinke min don tashin hankali." Momi ta girgiza kai ta ce, "Wayyo ɗan Adam, shi yasa duk inda ka ga talaka a rana, bar shi a ranar shi, in ka tausaya mishi, ka fitar da shi, burin shi ya ga yadda zai yi ya mayar da kai cikin rana. Allah ya isar miki don sun yaudare ki sun cutar da ke."
Ta kashe wayar tana zama a bakin gado tana ƙara tsinewa Hajjo da iyayenta. Dan ta ce kwaɗayi ne. Ba tare da ta tambayi yadda abin yake ba, ta yanke hukuncin cewa don kwaɗayi Hajjo da iyayenta suka yi hakan. Ta wuce ɗakin Mama Babba tana gaya mata. Salati ita ma ta saka suka fara tattauna rashin kirkin Hajjo da iyayenta. Gudu sosai Kamila ke zubawa har ta isa gida, ta haura a guje zuwa ɗakinta. Kayanta ta ɗiba a akwati guda ɗaya ta sauko da shi ta zuba a mota ta kuma shiga ta fice a gidan zuwa Kaduna. Ba ta taɓa yin doguwar tafiya tana driving ba sai yau. Hajjo na shiga gidan ta faɗi jagab a kan kujera ta riƙe kai tana kuka mai sauti. Tana ta maimaita na shiga uku. Kulu da ta fi ta shiga tashin hankali zama ta yi a ƙasa ta buɗe ƙafafuwanta tana sharɓar kuka har da majina. Ta kama ƙasan zaninta ta face majina mai yawa. Kan ta mayar da kallonta gun Hajjo ta ce, kin ga Habibin? Habib ya tafi, ko maman shi bata san inda ya tafi ba, kuma ba su da lambar shi. Ɗazun nan ya bar, na wurga shi a juji. Maza tashi ki nemo jujin da kika yar. Kulu ta faɗa kamar za ta rufe Hajjo da duka. Hajjo ta ja majina da ƙarfi ta ce daga can nake kuma ban gani ba. Wayyo Allah na. Ya Allah, ka fitar da ni daga cikin wannan abun. Imran ne da Aisha a mota don zuwa gidan su Kamila yi musu sallama. A washe gari za ta wuce gidan bikinsu. Dama iyayen Kamilan ne suka ce ta zo kafin ta wuce don su ba ta gudunmawa. Mama Babba ta yanka wa 'ya'yanta abin da za su bayar don auren aminiyar Kamila. Haka suka haɗa mata 19 ta arziki fiye da abin da aka yanka musu. Suna zuwa mai gadi ya buɗe musu gate don suna zuwa gidan sosai. Sun zama 'yan gida. Tana fita ta ce ka shigo. As ita ma 'yar gida ce. Imran ya ce no need. Last week mun zo har mun daɗe, shiga kawai ina jiran ki. Bata Musa ba ta shiga da sallama. To fa. Shiru ta ji falon, don haka ta wuce ɗakin Mama Babba da ta ji muryoyinsu na fitowa daga ciki. With full confidence sallama ta kuma yi. Ta kusa kai cikin ɗakin ta gansu cirko-cirko a tsaye cikin jimami dukkansu. Mama Babba ta riƙe hannayenta a ƙirji, juyowa suka suka zuba mata ido kamar yau suka fara ganin ta. Kallon su ta tsaya yi, Aisha ita ma sai ta ja ta tsaya ba tare da ta ƙarasa fita ba. Kallon juna suka tsaya yi, ina wunin ku? Ina wunin ku Momi? Aisha ta sha jinin jikinta da kallon da suke binta da shi. Ta faɗa muryarta na rawa. Su kuma sai suka ɗauka ta san komai, ta zo ta raina musu hankali ne. Don ta ga alamar sun sani shi ne ta wannan reaction ɗin. Mama Babba ce ta fara magana ta ce a gidanmu muka wuni. Lafiya me kika zo yi a nan gidan kuma? Wato rainin hankalin da kuke mana har yanzu bai ishe ku ba ko? Shi ne kika kuma zuwa don tsabagen kin raina mu. Aisha ta zaro ido waje ta ce mama me ya faru? Wallahi ban da masaniya akan zancen da kike yi. Momi da take ƙoƙarin danne zuciyarta take ta ji wani tuƙuƙin baƙin ciki ya turnike ta. Ta nufo Aisha gadan-gadan ta ce bari in ganar da ke yanzu. A baya Aisha ta fara ja, Momi na ƙara sauri har ta riƙo ta. Mari ta fara wanka mata wani na bin wani ta ce za ku gane ba ni ake ciwa amana ba. Wato duk inda muka nuna muku halacci ku ba haka ba ne a zuciyarku. Zan canza miki kamanni don makwaɗaiciyar uwar taku in ta ganki ta ji raɗaɗin da nake ji a cikin raina, shegu maciya amana, kwaɗayayyu kawai. Aisha da har yanzu take cikin duhu ta kasa gudu sai hawayen da take ta ce Momi ke uwa ce a gare ni, in har na miki wani laifi please ki hukunta ni, ba zan yi fushi ba. Amma don Allah ki gaya min abin da na yi don in san hukuncin da nake karɓa. Haushi ya ƙara kama Momi don ganin rainin hankalin Aisha ya fara wuce misali. Ta kuma rufe ta da duka ta ko'ina. Aisha na ganin da gaske Momi ke yi ta ari na kare. Ta hanyar waje. Momi ta rarumi taɓarya ta yi kanta da shi, a haka suka nufi tsakar gida. Momi ta kira mai gadi ta ce kar ka buɗe ƙofar nan. Jin haka mai gadi ya kuma garƙame gate ya tsaya a wajen. Aisha ta yi bayan Imran ta riƙe shi gagam. Lafiya? Me ya faru? Ya ce da ita yana ƙoƙarin juyowa ya kalle ta. Momi ta yo kanta da taɓarya, Aisha ta juya da Imran tana ɓoye kanta, haka suka dinga yi da Momi. Ta nufo ta sai ta juyo da Imran har Momi ta gaji ta sauke taɓaryar. Tana mayar da numfashi. Imran ya samu damar tambayar Momi abin da ya faru. Ka tambayi maciya amanar matar da za ka aura da matsiyatan danginta, ba ni za ka tambaya ba. Juyin duniya Imran ya yi Momi ta ƙi ba shi gamsasshiyar amsa. Ya ce don Allah a buɗe musu gate su tafi.
Nan ma ta ƙi amincewa. Aisha in banda kuka ba abin da take yi, mamaki ne ƙwararren kwance a fuskarta. Ta rasa irin tunanin da za ta yi, so take ta samu damar kiran Hajjo. Amma ba hali a wannan hot seat da take. Imran da Mama Babba ce suka dinga roƙon Momi har ta haƙura ta buɗe musu gate suka fita. Jiki a sanyaye dukkansu. Aisha ta ɗauki waya ta kira Hajjo, a loudspeaker ta saka wayar. Bugu na farko Hajjo ta yi picking, ta ce, "Aisha, na shiga uku. Rayuwata tana cikin garari, ni kuma nawa jarabawar kenan." Ta fashe da kuka mai cin rai. Take Aisha ta daina nata kukan don ta ga nata wasa ne. Me ya faru? Ta tambayi Hajjo cikin zaƙuwa. Aisha, maza ba su da kirki. Maza rigar ƙaya ne. Ashe Muhammad shi ne Ahmad mijin Kamila? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ta faɗa da ƙarfi tare da dafe ƙirji idonta a waje. Mijin Kamila kuma? Mun shiga uku, duniya za ta zage mu. Kamila ta ce da yake munafiki ne bai bani wani hint da zan zargi hakan ba. Haka ita ma. Duk inda na so su haɗu ya ƙi, yana kakkaucewa, ashe ya san dalili. Yanzu me duniya za ta ce? Wani ko za mu haɗiyi Ƙur'ani ba za su yarda cewa ban sani ba. Wayyo, kaicona, kaico. Aisha ta ce tashin hankali babba. Yanzun na fito gidan su Kamila zan musu sallama. Momi dukan tsiya ta min har da bina da taɓarya. Kar ki zo ki ji maganganu marasa daɗin da take ta ringa wurgar mu da shi. Yanzu me abin yi? Hajjo ta ce wallahi ba zan auri Ahmad ba. Ko da kuwa shi kaɗai ya rage a duniyar nan. In kuma aka nace guduwa zan yi in shiga duniya. Aisha ta ce ina hanya yanzun dama, sai gobe, amma ba zan iya jira ba. Suka yi sallama ta kashe wayar tana fashewa da kuka a hankali. Imran da mamaki ya kama shi yana tunanin wani irin mutum ne Ahmad da zai so raba wannan zumunci da kowa ya san da shi. Gaskiya ba zai iya yin hakan ba. Ai ana barin halak ko don kunya. Ya yi fakin a gefen hanya ya ce ki yi haƙuri, na ji duk abin da ke faruwa. Wasu mazan suna da son kansu. Ga shi gidan su Kamila sun ɗau zafi sosai, ba za su taɓa nutsuwa su fahimta ba. Abu ne naku na mata da ake yin komai cikin fushi. Amma abu ne mai sauƙi, in aka fahimci juna za a samu mafita. Aisha ta ce baby, ba za ka gane irin amincin da ke tsakaninsu ba. Su fa sun fi ƙawaye, me zai sa ya mana haka? Wane irin ɓacin suna yake son ja mana? Zai sa aminci da taimako ya yi ƙaranci a al'umma. Wai Hajara, aure na biyu kenan fa bata dace ba, sai yaushe za ta huta? Imran ya ce it's okay, ya isa, ku yi mata addu'a. Kuma in kin je gida ki nutsu ku yi abin da ya kamata, ba wai duk ku taru ku ɗaga hankalinsu ba. Tasha ya kai ta direct sanda motar ya tashi kafin ya bar gurin. Kamila ba ta iso gidan ba sai bayan magariba, ikon Allah ne kawai ya kawo ta gida. Dan minti kaɗan sai ta fashe da kuka in ta yi mai isar ta ta rarrashi kanta. Can an jima in ta tuna ta kuma saka wani kukan, a haka har ta iso. Tana shiga ɗakin uwarta ta faɗa jikinta ta saka wani sabon kuka. Momi ma kukan take tana shafa kanta ta ce Kamila, kina ganin ƙaddarar auren da kika yi shi ba ki san daɗin shi ba sai yanzu da kika fara samun nutsuwa da kwanciyar hankali kuma wannan ibtila'in ya shigo miki. Gaskiya Hajara da iyayenta sun ci amanar zumunci kuma Allah ba zai taɓa barin su ba. Kamila ta share majina ta ce Momi, laifin Ahmad ne. Hajara ba ta sani ba. Ya munafurce mu gabaki ɗaya. Na san Hajara ba za ta taɓa yin hakan ba kuma dukkan alamu ya nuna hakan. Ta gaya min da kanta kuma na amince don ba za ta min ƙarya ba. Momi ta buge bakinta ta ce wawiya shashasha kawai da ba ta da wayo. Yanzu kin amince da wannan daɗin bakin ta na yaudara? Hajara uwarki ce da ba za ta miki ƙarya ba. In gaya miki da saninta, pretending take don kawai ki ce ita ta gari ce, in ya so ta kuma yaudarar ki da wannan innocent face ɗin nata. In gaya miki ita da uwarta duk sun sani, ki bar talaka a inda kika gan shi. Iya shegen shi ya fi na tsohuwar mota. Shi ya sa wasu masu kuɗin ke ƙyamatar su, don sun san cewa ba su da kirki ne. Kamila da huɗubar uwarta ya fara shiga kanta ta ce ta rausaya kai tana tunani. Can Hajara ce, kan Hajara ta san da hakan. Gaskiya ta yarda da Hajara ba za ta ci amanarta ba. Amma kwaɗayi ya rufe mata ido ta yi haƙuri. Take ta shiga waswasi, wani gefe na zuciyarta na ce mata Hajara ba za ta yi hakan ba. Wani kuma na ce mata ai za ta iya. Suna cikin haka mahaifinta ya shigo ɗakin da sallama ya ce me hakan kuma? Kukan me kuke yi, yaushe kika zo?
Kamila ta share idonta ta zauna a ƙasa ta gaishe shi a tsaitsaye ya amsa ya kuma tambayar ta abin da ya faru. Kanta na ƙasa ba ta da alamar amsa mishi. Momi ta ce, Alhaji, Ahmad ba shi da kirki. Auren cin amana yake shirin yi. Ina wannan ƙawar Kamila da suke karatu tare, wai ya rasa wacce zai aura sai aminiyarta da ta aminta da ita sosai. Alhaji kan ya jinjina abin ya dai daure ya yi na maza ya ce, to sai me, haramun ne? Ba na son shiririta fa da shirme, to me abin kuka a nan? Ba gara ya kawo miki wacce kika sani ba? Ku dai mata kuna da sakawa kanku damuwa. Ya ja tsaki. Kamila ta kama ƙafar babanta tana kuka ta ce, Daddy, Hajara ƙawata ce sosai. Na yarda da ita, na ɗauke ta kamar 'yar uwata. Shi ne za ta aurar min miji? Haba Daddy, ka duba lamarin nan fa da ciwo. Daddy hankalin shi a tashe yake amma dole ya ba ta ƙarfin gwiwa ya ce, ki yi haƙuri Kamila, Allah yana tare da ke. Kuma ba zai bari ki taɓe ba, ki dage da addu'a. Allah ya sassauta miki ya kawo mafita shi ne kawai abin yi. Amma damuwa ba naki ba ne, in har Allah ya ƙaddara sai sun yi aure ba ki isa ki hana ba. Shawarwari ya dinga ba ta masu kyau har ta ɗan ji dama-dama a zuciyarta. Ya ce, maza ki koma gidanki gobe, ki kwantar da hankalinki, ki yi ta addu'a. Allah yana tare da ke, in ma sun yi don cin amana ne Allah zai saka miki a hankali. Ya jima sosai yana ba ta shawarwari har ta ji sanyi a zuciyarta. Har a lokacin ta yarda da Hajji a kan cewa ba za ta auri Ahmad ba ko da za ta mutu ne. Saboda haka ta ga gara ta lallaɓa Hajjan ta bar mata mijinta cikin ruwan sanyi, shawarar da ta tsayar kenan har ta samu damar yin bacci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.